Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka kallo a baya, alhamdulillah, a jiya mun tattauna hira tsakanin ni da ciyaman Sarki Ɗan Liti a kan cewa Allah yi wa Josina rasuwa. Wato wanda suka kawo labarin cewa Josina ya rasu kuma suka turo da hotuna wanda aka dinga rubutawa a jiki. To labari ya zo ya same mu, shi wanda ya zo ya kawo labarin bai kawo daidai ba, kuma binciken da aka buga waya a tabbatar da cewa a rasuwar Josina, Allah sa ba a samu wayar da aka samu a wannan lokaci ba. Wato a wannan lokaci har sarki ya shigo ya ta'aziyya ta rasuwar Josina. To ashe Josina da ransu. Wanda suka ji wannan, da Allah da Annabi sa iya uzuri da maganganun da aka ce Allah ya masa rasuwa. To yana nan, sai dai bai da lafiya, kuma muna fatan Allah ya bashi lafiya. Kusan ya ba da haƙuri akan shi ma kansa magana da aka faɗa ɗin ba haka ba ne ba. Wato har ya fito ya ta'aziyya sakamakon cewa ya ji an ce an yi rasuwa, bai kamata a ce bai yi ta'aziyya da wuri-wuri ba. Shine har Allah sa ya fito ya ta'aziyya a wannan lokaci. To amma dai wayanda suka ji, da Allah su ya haƙuri, wannan rasuwa ba ita bace, amma yana nan da raye, kuma za ku ji maganarsa insha Allah yanzu yanzu ma. A wannan
Lafiya da jina. Idan Allah kai mu ranar Asabar ke da baka zo nan marmarin yau. To Allah kawo ka lafiya, Allah kawo ka lafiya, kuma Allah baka lafiya. Yawa da suna sa zuwa kana gida ne yanzu?
Eh, ina gida, ga babu mu gaisa.
Ta ba ta.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, mama, ina wuni?
Lafiya na, ina gajiya?
Lafiya la, ya mai cikin kuma?
Ya alhamdulillah, ya harkoki?
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Ya ce ranar Asabar zai zo nan wurin saboda kin san yana da jama'a a nan wurin.
Haka yake faɗa, na ce zai